أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan a cikin tarihi da muke na Maulanmu Shehu Ahmad bin Muhammad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu. A baya mun tsaya inda muka yi magana a tafiyarsa zuwa aikin hajji da ziyarar kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har a yayin da ya koma ya dawo daga aikin hajji din kuma ya taho zuwa Misra. Daga nan ya baro Madina ya zo Misra, ya taho dai har zuwa komawansa a garurrukan da yake zama. To a yanzu Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bar garin Misra, ya taho ya koma Tilmisana. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya koma Tilmisana, ya sake bi ta Tunis, daga nan ya zarce zuwa Tilmisana, ya zauna a can shekara 8 a garin Tilmisana, yana ibada, yana shiryar da mutane zuwa ga Allah. A cikin wannan zama nasa ne ya haɗu da babban almajirinsa Sayyidi Muhammadu ɗan Muhammadu Al-Mishri Asa'ihi, ya ba shi ɗariƙa khalwatiya da waɗansu asararu da zikirai, kuma ya sanya shi ya dinga yi masa limancin sallah. Ya sanya shi ya dinga yi masa limancin sallah. Dan a wannan lokacin Maulana Shehu radiyallahu anhu baya jan sallah, sai dai sai ya sa shi wannan a Sayyidi Muhammadu dan Muhammadu Al-Mishri din shine yake jansa sallah da sauran mutanen da ake tare da su. Domin shi baya yin limanci sai dai in a cikin gidansa ne, amma a cikin gidansa ne tare da iyalansa Maulana Shehu radiyallahu anhu shi ke jan su sallah da sauran nafilfili da ake yi na cikin gida, shi ke jan su a wannan lokacin. Sai daga baya ya dinga yin limanci da kansa a cikin shekara ta 1208, a lokacin da yin haka ya zama masa dole, saboda yin hakan ya zama masa dole ne, dan yana cewa wanda ba zan iya saba masa ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce ni da cewa in dinga yin limanci da kaina, ba sai wani ya ja ni ya yi mai, ba sai wani ya yi min limanci ba, in dai ba sallan juma'a ba ne ba. In sallan juma'a ne to sai wani ya zama shine limamin, ya ce amma dai sallar dai kamsu salawati da ake yi to ya zama ni ne zan dinga ja da kaina. Manzala ya umarce shi cewa ya dinga jan wannan sallah. Yayin da ya kai shekara 41, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya shirya ya nufi Fas domin ziyarar kabarin Sayyidi Idrisu ɗan Idrisu ɗan Abdullahi Kamil. Ya nufi can zuwa. To a hanya yana tafiya, a cikin wannan tafiya ne ya haɗu da babban khalifansa Sayyidi Aliyu Harazim ɗan Al'arabi Albarrada Alfasi a garin wani gari da ake kira da Wujidatu, a garin Wujidatu akan hanyarsa ta komawa Fas. Suka ci gaba tafiya tare da shi Sayyidi Aliyu Harazim har suka saba. Bayan kwana 2 zuwa 3, Shehu radiyallahu anhu ya ce da shi, ko za ka iya tunawa ka taɓa yin wani mafarki shekara 2 da suka wuce, wanda a cikinsa aka nuna maka cewa za ka zama almajirin wani mutum mai suna kaza, mai kama kaza, mai matsayi kaza? Ya tambayi Shalul Harazim, Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya tambaye shi, ko ka tuna wannan mafarkin? Ya bayyana masa dukkan abin da ya gani a cikin wannan mafarkin. Sai Sayyidi Aliyu Harazim ya tabbatarwa Shehu Tijjani radiyallahu anhu cewa lallai ya taɓa yin wannan mafarkin, amma shi kansa ya manta, kuma bai taɓa faɗa wa kowa ba tunda yake, bai taɓa faɗa wa wani a duniya ba, ya san ba wanda ya san wannan mafarkin, shi kaɗai ya san wannan mafarkin. Amma kuma gashi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu Allah ya sanar da shi yana karanta masa abin da ya faru a cikin wannan mafarkin. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce, To ni ne wannan mutumin. Yanzu kai baka ci, ya ce masa ni ne wannan mutumin dai da ka gani a cikin wannan mafarkin, ni ne. Sai yake cewa yanzu baka ji tsoron Allah ba, kake ta wahal da ni daga wannan gari, tun daga wurin da nake zaune, bayan kuwa ba ni da wata buƙata in ba haɗuwa da kai ba, ba ni da wata buƙata in ba in sadu da kai ba. Sai ce masa to ka gode wa Allah. Sai ya gode wa Allah, ya san cewa, ya sani cewa Allah ya yi masa baiwa, kuma a Shehu radiyallahu anhu shine shehunsa, shine mai jibantan al'amuransa, shine wanda zai riƙe hannunsa zuwa ga hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya bayyana masa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bayyana masa. Haka kuma Shehu radiyallahu anhu ya faɗa masa yadda al'amuransa shi ma zai kasance. Ya ce masa lokaci kaza al'amuranka zai zama kaza, zai zama, ya ba shi labarin al'amuransa na samun fatahi da zama a hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadara ta manzon Allah da hadara ta Allah, samun babban mukami da matsayi maɗaukaki a hadara ta Allah. To daga nan ne Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu suka je Fas tare da shi Shehu Aliyu al-Harazimi, suka tafi Fas tare da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya zauna can zuwa ɗan wani lokaci da niyyar ziyarar kabarin Sayyidi Idris ɗan Idrisu, kuma ya baiwa Sayyidi Aliyu al-Harazimi ɗariƙar Khalwatiya da waɗansu asararu da ilimai. Yayin da ya yi niyyar komawa Tilmisana, ya faɗa wa Sayyidi Aliyu al-Harazimi cewa zai tashi daga Tilmisana ya koma wani gari, ya koma wani wurin da zama, saboda baya jin daɗin zama a garin. Ya ce saboda bana jin daɗin zama da ya tashi daidai ga wannan garin kawai. Yayin da za su yi bankwana, sai ya ce da shi, ka riƙe alƙawari da soyayya har lokacin da fatahi zai zo, Allah ya yarda. Daga nan ya koma Tilmisana da zama. To Shehu radiyallahu anhu baya jin daɗin zama shi kanshi a Tilmisana, baya jin daɗin zama a Tilmisana saboda takurawa da masu mulkin mallaka na Turkawa suke yi masa a garin. Baya jin daɗin zaman garin saboda a lokacin akasari da garurrukan su Turkawan nan su ne suka mallake ƙasashen, su suke masu kuma mulkin mallaka. To saboda wannan mulkin mallaka da suke yi, suna takura wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, suna takura masa, waɗanda a wannan zaman su ne suke mulkin mallaka ƙasashen musulunci. Akasarin ƙasashen musulmi a wannan lokacin su waɗannan turawa su ne suke mulkin su. Gidansa da ya Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu baya yankewa da mutane, masu ziyara ne da almajirai da masu zuwa neman albarka, ba sa yankewa, da hadimai da bayi, ga su nan burjik, kowa zuwa yake, kowa zuwa yake, kowa idan ya zo da abin da yake nema a gidan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ga su nan burjik da ɗimbin dukiya da yake yin tasarrufi da shi. Shi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana da ɗimbin dukiya wanda yake tasarrufi da ita, kuma ana abubuwa dare da rana ko da yaushe a gidan Maulana Shehu Tijjani, dare da rana ana abubuwa. An sani kuwa masu mulki su a cikin tsarinsu ba sa son wani mutumi, su ga wani mutum da suka fahimci cewa shi wannan mutum ne, saboda su tsarin Turawa mutane ne wanda ba sa son su ga an masu kishiya kwata-kwata a cikin sha'aninsu. Saboda duk mai mulki ai, duk mai mulki ba sa son kishiya, ba sa son kishiya. To a wannan lokaci ne saboda ba sa son kishiya, haka ne ya sanya sarkin Jazair Ahmadu Bayo. Akwai wani sarki a Jazair a wannan lokacin sunansa Ahmadu Bayo a Turki.
Da jama'arsa suka matsawa Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi da jama'arsa ta hanyoyin zalunci daban-daban, ciki kuwa har da yaɗa jita-jitan cewa ai Maulana Shehu Tijjani yana buga, ai yana tasarrafi da kuɗi ne na jabu. Suka dinga yaɗawa da su da mutanensu na mulki, suna cewa ai Shehu Tijjani yana yaɗa kuɗi ne, yana amfani da kuɗi ne na jabu, kuma wannan abu ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Suka dinga yin Maulana Shehu Tijjani irin wannan ƙazafi da ƙarya. Haka dai ya zauna a wannan gari na Turmisana yana neman zaɓin Allah, har dai zuciyarsa ta karkasa cewa ya tashi daga garin shi ya fi sauƙi kawai a wajensa, shi ya fi sauƙi. To Shehu radiyallahu anhu ya kwashe iyalansa ya koma wani gari da ake kira Shallala. Ya kwashe iyalansa gaba ɗaya sai kuma wani gari da ake kira Shallala ya ɗan zauna a nan. To daga Shallala ɗin kuma ya sake tashi daga Shallala ya koma wani gari da ake kira Abu Samgun. Bayan ya zauna a Abu Samgun sai ya shirya ya tafi garuruwan Atwat da niyyar ziyara da haɗuwa da waɗansu ahalin alkhairi, ya ce musamman dai a Sayyidi Muhammadu ɗan Alfudail. A can ne kuma ya haɗu da waɗansu waliyai, ya karɓi waɗansu keɓantattun al'amura a wurinsu. Bayan su ma kuma sun karɓi waɗansu ilimai da asararu na ɗariƙa a wurinsa, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To daga wannan gari kuma sannan ya koma Abu Samgun ya zauna, sai ya daina tafiye-tafiye gaba ɗaya. Da ya koma Abu Samgun sai ya daina tafiye-tafiye, sai ya shiga halwa. A lokacin yana da shekara 46. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu shekara 46 lokacin da ya koma Abu Samgun sai ya zauna, sai ya shiga halwa a wannan lokaci. To a wannan halwan ne yana cikin wannan, a cikin wannan shekaran ne Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cikin yin halwa a Abu Samgun, sai aka yi masa fatahi, ya ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin halwa a Abu Samgun ya samu wannan fatahi, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ido biyu, ido biyu, ba a mafarki ba. Ya faɗa masa cewa ni ne shehunka, ni ne mai yi maka tarbiyya, kuma ni ne mai rainanka. Babu abin da Allah zai baka sai ta hannuna kaɗai. Duk abin da zaka samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, duk abin da zaka samu fara Tijjani ta hannuna ne kaɗai zaka samu wannan abu. Babu wani shehi da zai ce ka sami wani abu ta hanyarsa. Ni ne tsaninka kuma ni ne mai maka madadi. Domin haka sai ka bar dukkan abin da ka karɓa na ɗariƙu waliyai gaba ɗaya. Yace duk ɗariƙun da ya karɓa, dama bayan magana ai ya karɓi ɗariƙar Khalwatiya da wasu ɗariƙu dai ya ka karɓa a hannunsa. To Maulana Shehu Tijjani radiyallahu lokacin da ya haɗu da Manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa ya aje wa'innan ɗariƙu na waliyai da ya karɓa duka ya aje su. Sannan sai ya bashi istighfari 100 da salatin annabi 100. To da farko kenan. Kuma ya umarce shi da cewa ya dinga baiwa mutane suna yi. Kuma ya ce da shi ka riƙe wannan ɗariƙa ba tare da halwa ba, ba sai ka yi halwa ba ko ka cewa mutane, ba sai ka ɓuya ba, ka fito daga halwan da kake ciki yanzu. Ya fitar daga halwan, kuma sannan ya daina, ba sai ya ɓoye kauce wa mutane ba. Ba sai ya kauce wa mutane ba. To daga wannan lokacin ne a Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu har kai ma har ka samu matsayi, ke ce manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masa har ka samu matsayi da aka yi maka alƙawari ba tare da halwa Ko kaɗaicewa mutane ba, za ka samu wannan matsayi. In Allah ya yarda za ka kai wannan matsayi kuma ba tare da yawan aiki, yawan ayyuka mai wahala ba, za ka kai zuwa wannan matsayi. A daga lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa masa haka, sai ya bar baki ɗaya ɗariƙu, kuma ya daina neman komai daga wurin wani wali, daga wani duka waliyai gaba ɗaya daina neman komai a wajensu, kuma ya fito domin amfanar da mutane, bayin Allah su amfana. Bayan kuwa da bayan son, duk da ya kasance baya son cuɗanya a wannan lokacin da mutane, amma duk da haka nan sai ya fito din tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai izini, sai ya fito ya zo ya zauna, aka dinga ba wa mutane wannan salatin annabi din da istighfari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da shi. Saboda shi Maulana Shehu radiyallahu anhu abin da yasa yake wannan boyewan, baya son da'awar shehuntaka, baya son ko ya ji a riƙa ganin ko shi shehi ne ko kaza, a kauce wannan da'awar shehuntaka din ita ce ta sa sai ya kauce daga wannan abun nan. Har dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi izini tarbiyar halitta baki ɗaya, kuma ya faɗa masa matsayinsa a cikin waliyai da falalar wannan ɗariƙa da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadarwa masoyansa, masoyan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko wani abu da Allah ya tanadar masu na alheri da kuma ɗan ɗariƙarsa ta Shehu radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kuma ya kama wannan wuridi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi, kuma ya dinga baiwa mutane tun daga wannan lokaci sai haskake haskake da asararu da tajalliyatu da taraqqiyatu suka dinga kwararowa masa. Maulana Shehu radiyallahu suka dinga kwararowa a gurinsa. Kai nan da nan jama'a daga sassan duniya, gari-gari da nahiyoyi daban-daban aka dinga kwararowa ana zuwa domin karɓar ɗariƙa da kuma karɓar ɗariƙa domin ziyarar da kuma neman asararu a gurin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Bayan shekara 4, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu bayan shekara 4, a lokacin yana shekara 50, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika masa wuridi da kalmar la ilaha illallah. Yana shekara 50 sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika masa la ilaha illallah 100. Shi yasa za ka ga wurin haka yake, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. To bayan shekara 4 kenan da fara bashi istighfari da salatin annabi, sai da aka samu shekara 4 sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cika masa da la ilaha illallah. Aka cika masa da la ilaha illallah 101, kuma ya bashi wazifa da zikirin juma'a. Ya bashi wazifa da zikirin juma'a. Shine wanda za ka gaba ɗaya ɗari Shehu Tijjani radiyallahu anhu yanzu duk inda ka je ka sa ƙafa ka haɗu da ɗari Shehu, za ka suna lazimin safe, istighfari 100, la ilaha illallah, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan kuma za su haɗu su yi wazifa. A wajen wazifan nan za ka ana karanta istighfari 30, salatin annabi 50, la ilaha illallah 100, sai salati na jawharatul kamali 12. Wazifa ta cika. Sai zikirin juma'a kuma wanda ake duk sati. Kaga daidai lokacin zikirin juma'an nan lokaci ne mai mahimmanci, mai darajar gaske, wanda sa'a ce wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya same ta a wannan lokacin komai nasa na ibada wanda ya Allah zai karɓa. Duk abin da ya na ibada a wannan lokacin, wannan sa'a, To shi yasa su kuma ahlul lahi sai suka zaɓi wannan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai aje wannan lokacin ne almajiransa su dinga zama suna karanta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah har rana ta fada. Ko a dace da wannan falala da Allah ya yi wannan lokacin na karɓar ibada da karɓar duk abin da aka zo Allah da shi ibada a wannan lokacin. Alhamdulillah, nan ne za mu tsaya. Allah da gaba za mu dora daga inda muka tsaya, sake yin auren sa Maulana Shehu radiyallahu anhu shi za mu dora nan gaba insha Allah. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Fatih.